To shikenan.
Allah. Yawwa.
Sai ka dawo.
Na yi mantuwa. Ha. Gari ya yi kyau yau shefi ke kiwo a rado Allah. To, ya mu je mu fita.
To mai gida, Allah ya tsare.
To amin amin.
Sai ka dawo.
To shikenan. To Allah, kan mu dawo a tabbata an ɗora an dama furan nan do Allah.
To shikenan.
Yawwa.
Sai ka dawo.
Na yi mantuwa. Ha. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Allah, mantuwa na yi.
Me ka manta, mai gida?
Maza nan bari in ɗauko.
A'a, bara in ɗauko maka.
A'a, ni kaɗai na shan inda na ijiya na.
Bara in ɗauko maka, menene?
Ki bani ki matsa mun in ɗauko. A ya mutum da gidan shara da Allah ya a'a.
Da ka bari ai na ɗauko ma.
Subhanallahi. Me ya kai ma liman cikin ɗaki na?
Eh?
Ai da yake karatu muka zo za mu koyar da ita ne da wa'azuzzuka. Shi ne abin da ya kawo.
Karatu?
Karatu.
Wai haka?
Eh, karatu yake biya mu.
Masha Allah. Liman. Shannu ba?
Yawwa.
An wani lafiya?
Lafiya kalau.
To jam kalau.
Lafiya lau.
To ya mutan gidan?
Alhamdulillah.
To madalla. Ai ba ƙaramin godiya muke ba shoshe.
Gaskiya ne.
Dama yana da jahilci a kan shi shoshe a radu Allah.
Shi yasa muka zo mu koyar da shi ai.
A radu Allah, da ashe haka kuke yi, ai da an ji daɗin zaman aure.
Wallahi ai muna so mu riƙe garin mu da kyau ne, shi yasa muka shiga daga ciki.
Masha. To, masha Allah.
Daga ciki karatun zai fi shiga.
Masha Allah, gaskiya ne, hakan yayi shoshe.
Amma bari na je.
A maliman kuma a tafi a radu Allah ba a gama. Ai muna shi a bashi ilimi shoshe a radu Allah.
Sosai sosai, kayan da kenan.
A radu Allah, ai godiya. Mu fa ba ƙaramin jin daɗi muka yi ba.
Allah.
Ashe maliman su tundu guda ya je koyar da iyalinka.
Wallahi tallahi.
Maliman kuma shi gyara da Allah.
Shiga shiga ciki.
Ko shiga, an shiga ba.
Ka rufe mana ƙofa.
To ba da.
Ka rufe mana ƙofa.
Shi kenan. Kai, masha Allah.
Ka gane, ka rufe ƙofa saboda kai ya fita ya shiga wani makotan.
Ba ka da matsala, maliman. Ba ka shi ubanka ne.